Ali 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 Ali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shirin mai taken Sarkin Muminai. Shiri ne kamar yadda kuka sani wanda yake bahasi akan falalolin Imam Ali alaihi salam, ko kuma mu ce yake bayyana muna wane ne Imam Ali alaihi salam daga bakin ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha, wanda muna da buƙatar mu kwama mu kwatanta tsakanin mahangar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akan Ali alaihi salam da kuma mu mahangar mu akan Ali alaihi salam. Idan ta dace da mahangar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, duba lana. Wannan wani abu ne da muna akan tafarki, tabbas muna tafiya akan hanya madaidaiciya. In kuma ya zama mutum mahangar shi akan Imam Ali alaihi salam ta bambanta da mahangar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wannan yana ishara da nuni ya tashi akan turba, ko da ko a iya wannan falalar ce da ya saba ba mahangar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan kamar yadda ya tabbata a muhallin shi, a gobe kiyama akwai mizani wanda da shi ake auna ayyuka, wanda kamar yadda malamai suke cewa mizani ɗin nan akwai uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. In aka zo mutum ana so a gano wace sallah ce tafi kamala, wace sallah ce tafi inganci, wace sallah ce tafi kima, za a kawo sallar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam a matsayin mizani. Duk mutumin da sallar shi ta yi kusa da ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zai zama cewa kima da darajar sallar shi tafi. Duk wanda sallar shi tafi nisa da ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zai zama cewa sallar shi tafi nisa. Haka abin da ya shafi aƙidar mutum akan Imam Ali alaihi salam, za a kawo aƙidar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne, wanda aƙidar shi take kusa da ta manzan Allah ko ta dace da ta manzan Allah, wannan kaga a bisa ɗabi'a mizanin shi zai zama cewa ya fi nauyi. Wannan ina bayyana shi ne saboda mutane su fahimci cewa ƙadiyya ɗin mutum ya tafi a mahangar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wani abu ne da banda kima shi da darajar shi a nasoshi na addini, a gobe kiyama daidai kusancin al'amarinka da aikinka da fahimtarka da ra'ayinka da na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wannan shine abin da zai ba ra'ayinka ko aƙidarka ko aikinka kima da daraja. Muna magana akan abin da ya shafi hadisin anta minni bi manzilati Haruna min Musa. Mun faɗa cewa akwai mahanga guda uku kan saƙon da wannan hadisin yake ɗauke da shi. Bahasi akan isnadin shi wani abu ne da babu buƙatar shi, saboda wannan wani hadisi ne mutawatiri, wani hadisi ne da ƙada'an tabbas lallai ya gangaro daga uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa sallam. Mahanga ta farko wacce muka ce ita ce ta makaranta Ahlul Bait alaihi salam, wanda kuma nan gaba insha Allah subhanahu wa ta'ala daidai da yanayi za mu yi bayani a kanta, cewa wannan hadisin na anta minni bi manzilati Haruna min Musa yana ɗauke da sako guda biyu ne. Na farko, yana ɗauke da falala mai girma ta Imam Ali alaihi salam, falala ce mai girma ta Imam Ali alaihi salam. Na biyu, yana tabbatar da khalifancin Imam Ali alaihi salam kai tsaye bayan uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan mahangar makaranta Ahlul Bait alaihi salam.
Mahangar malaman sunna shine cewa lalle wannan hadisin na anta minni bi manzilati Haruna min Musa yana tabbatar da falalar Imam Ali alaihi salam, amma ba mu yarda da cewa yana tabbatar da khalifancin shi kai tsaye ba. Mahanga ta uku ita ce mahangar Salafiyya Wahabiyya, ko mu ce Ibn Taymiyya da mabiyan shi, shine ba ko ɗaya. Wannan hadisin baya ɗauke da kowace irin falala ta a zo a gani, wata falala mai kima mai daraja. Lalawa ba falala yake ɗauke da shi ba. Sannan balantana mu zo maganar cewa yana tabbatar da kalifanci. Mun bayyana zancen Allama Alusi a matsayin ra'ayin malaman sunna a zaman da ya gabata, wanda muka ce za mu takaita da shi, sai dai in yanayi ya hukunta mu kawo sauran zantukan malamai. Amma za mu takaita da abin da Allama Alusi ya faɗa, sai mu zo ya zuwa ga Ibn Taimiyya, cewa menene mahangar Ibn Taimiyya da Taimiyawa masu riko da tafarki da mashabar Ibn Taimiyya, ko kuma mu ce abinda a yanzu ake kira da Salafiya Wahabiyya, ko kuma a guraren mu ake kira da Izala. Kafin mu bayyana ra'ayin shi, masu kallon mu a munasabobi a gurare daban-daban, don lokacin da muke so mu yi magana akan Ibn Taimiyya, mukan yi iya ƙoƙari a gurguje mu faɗi manhaji da salo wanda yake mu'amala da gogayya da falalar Ali alaihi salam. Kuma a tsawon wannan bahasin namu mun yi muƙaddima da wannan, kuma a tsawon wannan bahasi ɗin masu kallonmu da suka bibiye mu daki-daki tun daga zaman farko har zuwa yanzu, yana bayyanar musu wannan salo ɗin da wannan hanyar da Ibn Taimiyya yake bi. Ibn Taimiyya a abin da ya shafi falalar Imam Ali alaihi salam, wanda Salafiya Wahabiyya suke takalidi da shi, sun zaɓi wata hanya ce da ta bauɗe, ta saba da hanyar dukkan al'umman musulmi baki ɗaya, shi'arsu da sunnansu. Wannan kuma yana daga cikin ma'aunai da mizanin da zai ƙara nuna cewa la wallahi mu bi ahli sunna, Salafiya Wahabiyya su makaranta ce mai cin gashin kanta sabanin ahli sunna wal jama'a, tare da cewa sun yi fashin suna ɗin. Cewa falalar Imam Ali alaihi salam in ta zo, ƙa'ida ta farko, idan Ibn Taimiyya zai iya inkari ɗin wannan falala ɗin, so zai yi inkarinta, in zai iya inkarin isnadinta, tunda mun faɗa ƙa'ida ta farko isnadi, sannan a zo zuwa ga saƙon da falala take da shi. Ibn Taimiyya zai kalli isnadin falalar, in yaga zai iya inkarin isnadi ɗin, zai inkarin isnadin, ya ce tashin farko ba ta da isnadi ingantacce. Wani lokaci yakan ce an yi ijima'i akan isnadin ta da'ifi ne, kamar yadda masu kallon mushin sa gani. Wani lokaci ya ce ba kawai wai isnadin da'ifi ba ne, mai rauni ne, na ƙirƙirarre ne, ƙirƙirar shi aka yi. Wani lokaci ya ce ƙarya ake yi, ba wanda ya faɗi wannan, da salallakin da yake bi masu kama da wannan da mun yi ishara. Saboda haka hanyar ta farko, in zai iya ƙaryata isnadi, ya ƙaryata. A wannan hadisin da muke na ciki na anta minni bi manzilati Haruna min Musa, Ibn Taymiyya ba zai iya ƙaryata isnadin shi ba. Baya da wata hanya nesa ko a kusa da za ta ba shi damar ya ƙaryata isnadi, musamman ma da ya zama ya yi imani da cewa duk abin da Bukhari ya ruwaita kuma Muslim ya ruwaita, wannan wani abu ne da ƙata'an tabbas a lauhul mahfuzu haka yake. So a lokacin da ya zama wannan aƙida shi ne, wannan hadisin Bukhari da Muslim ya ruwaita. Saboda haka Ibn Taymiyya bai da wata hanyar da zai ce wannan isnadin shi da ifi ne, ko ƙirƙirar shi aka yi, ko ƙarya ce. Saboda haka wannan hannu ɗin, wannan salo ɗin na raunata isnadi a wannan hadisin da muke magana akai da wannan falalar da muke magana, Ibn Taymiyya bai da wannan damar. Wannan yasa a wannan hadisi ɗin na anta minni bi manzilata Haruna min Musa, ba magana Ibn Taymiyya ya raunata isnadin shi. Ƙari akan cewa a mahangar shi, idan sahabi huɗu suka ruwaici hadisi kuma al'umma ta karɓi hadisi ɗin, ya ce wannan hadisin ƙada'an ya dace da abin da yake cikin lauhul mahfuz. Wannan hadisin da muke bahasi a kai ba sahabi huɗu suka ruwaice shi ba. La, wani hadisi ne da malaman nan sun gaya muna a tsayawa a lissafa Mutanen da suka ruwaici, sahabban da suka ruwaici wannan hadisin zai ɗauki lokaci. Wannan kaga ba sahabi huɗu ba ne. Ƙari akan cewa al'ummar musulmi sun karɓi hadisin anta minni bi manzilata Haruna min Musa. Saboda haka dole ya zama cewa wani abu ne tabbatacce ya gangaro daga uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa sallam. Kamar yadda a zo a bibiyi sanadojin hadisi din, shi ma ba zai ba Ibn Taimiyya wannan damar ba, tare da cewa akwai hanyoyi, akwai hadisai da falaloli masu yawa da ba zai ba shi wannan damar ba. Amma da ya ga yana da ɗan wata kafa da wata hanya da zai iya raunatawa, yakan raunata isnadi, amma a wannan bai da shi. Yanzu me ya rage mishi shine ya zo ya amfani da sauran kayayyakin aikin shi da hanyoyin da yake amfani da su gurin raunata falalar Imam Ali alaihi salam. Saboda haka yanzu abin da ya rage mishi shine yanzu bari ya zo ya ɗauki matani. Daga cikin hanyoyin da Ibn Taimiyya yake amfani shine saƙon da hadisi da falalar take ɗauke da shi ya yi wasa da ita, ta yadda a ƙarshe zai ɗauke falalar daga falala zuwa menene? Zuwa a zargi. Maimakon ya zama yabo ne, sai ya mai da shi zuwa zargi. Wannan zai iya ƙoƙari da duk abin da ya mallaka na ilimi ya ɗauke falalar daga falala, ya yi wasa da saƙon da wannan falalar take ɗauke da shi. Wannan idan ya zama cewa falalar ta ba shi damar da zai iya yi, akwai wasu abubuwa da zai iya riƙewa su zama su ne dalili na yin wasa da falalar ya maida yaban zargi, Ibn Taimiyya zai. Idan ya zama cewa la, wannan hadisi ɗin ba zai iya ba shi damar ya maida falalar zargi ba, zai yi ƙoƙari ya ce wannan ba falala ba ce ta game gari keɓantacciya ba, ba iya Ali alaihi salam ya keɓanta da ita ba, sauran sahabbai ma suna da irinta. Bal zai ce la, falalar wane ma tafi wacce Imam Ali alaihi salam yake da shi. Zai yi ƙoƙari ya shiga can ya samo wani hadisi, sawa'un isnadin shi ya inganta ko bai inganta ba, ya kawo shi a matsayin dalili, ya ɗauko aya Alkur'ani ya ɗora ta, sawa'un tana ɗauke da wannan ma'anar ko ba ta ɗauke. Muhimmi da abin da ya dame shi shine ya tabbatar cewa wannan falalar ba fa iya ta Ali alaihi salam ba ce, wani na da ita. A lokacin da ya zama cewa la, ba zai iya samo ma wani irin wannan falalar ba, so akwai buƙatar ya ce falalar ta ci karo da wasu abubuwa tabbatattu a addinin musulunci. Kila ya kawo aya Alkur'ani ya ce wannan falalar ta ci karo, ta saba ma wannan aya Alkur'ani, wannan falalar ta saba ma wannan ruwaya din, ila akhir alqa'ima da abubuwan da zai iya yi. Wani lokaci a lokacin da yake so yi waɗannan ayyuka din, musamman ɗauke saƙon da hadisi yake ɗauke da shi, wani lokaci yakan fito kai tsaye ya ce ra'ayin shi ne. Wani lokaci zai ƙaddara wani mutum, mutumin da babu, ma anzalallahu bihi min sultan, Allah bai halicce shi ba, bai samar da shi ba, ba wani mutum ba Ibn Taymiyyah ba, amma zai ɗauko ibarar kamar a matsayin wani ne yake shakka, sai ya fara magana da sunan wani ɗin, haka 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 zai ja maganar, a ƙarshe sai ya tuƙe ya tabbatar da abin da wannan wani yake faɗa. Wannan yana daga cikin abu galada da wasa da kwakwalen da salafiya wahabiyya suke. Kana fara magana sai a ce ma wai ba ra'ayin Ibn Taymiyyah ba ne, wai yana kawo ra'ayin yan Shi'a ne, ya kawo ra'ayin nawasib, sannan ya kawo ra'ayin yan sunna. Wanda wannan ra'ayin da yake faɗa na nawasibu, zaka ga cewa ra'ayin shi ne, amma ya san cewa yanzu shi ba zai iya fitowa kai tsaye ya ce nawasibu ba ne, saboda in ka bincika zaka ga ba wani banasibin da yake faɗar wannan magana ɗin. In ma akwai banasibi, in ka kawo ra'ayi idan baka yarda da shi ba, ka'ida ta karatu tana nuna kai raddin shi, ka nuna ba daidai ba ne. Wasu guraren ya Ibn Taymiyya ya kawo ba raddi yake yi ba, yakan kawo ayoyi da hadisai masu ƙarfafa wannan ra'ayin da tabbatar da shi, kuma a ƙarshe za ka ga natijar da zai ɗauka ita ce dai da ta gina akan wannan ra'ayin da a farkon al'amari yake ƙoƙarin ya nuna ma cewa ra'ayin wani ne. Wannan a dunkule a taƙaice hanyoyin da Ibn Taymiyya yake bi. Mun yi ishara da nuni da cewa wannan hadisin da muke magana a kai, Ibn Taymiyya ba zai iya raunata shi ta isnadi ba, ba zai yi wace mishi mai rauni ba ne, ba zai iya ce ƙarya ba ne, ba zai iya ce ƙirƙirar shi kai ba. Yanzu ya rage mishi shine saƙon da wannan hadisin yake ɗauke. Cewa wannan hadisin muka zo akwai abubuwa masu dama da za su taimaka mana gurin gano cewa lalle wannan hadisin ba falala ba ne.
Kaif, ta yaya? Ibn Taymiyyah ya ce muka zo muka ɗauki waɗannan hadisan, za mu ga cewa na farko Imam Ali alaihi salam lokacin da aka sa shi shugabanci ya yi kuka. Ya ce wannan kukan da Imam Ali alaihi salam ya yi, kun san saƙon da yake ɗauke da shi? Shine yana nuna cewa shi kanshi Imam Ali alaihi salam ya san wannan abin da aka bar shi, wanda aka ce mishi anta minni bi manzilati Haruna min Musa, ba falala ba ce. Wa illa da falala ce ya kamata ya yi murna, ya yi farin ciki, masha Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai tafi ya bar na khalifa. Ya ce amma me Imam Ali alaihi salam ya yi? Kuka. Wannan yana nuna saƙon naɗa Ali alaihi salam khalifa a wannan yaƙin Tabuka, abin da ya zo a kwakwalwar Imam Ali alaihi salam shine cewa an bar shi, ba wata falala aka ba shi ba. Wannan yasa Imam Ali alaihi salam ya zo yana kuka, yana ya manzon Allah, ya za a yi ka tafi ka bari? Ya ce wannan dalili na farko, wannan kukan da Imam Ali alaihi salam ya yi yana nuna cewa Allah wallahi barin shi a wannan aiki ba wani falala a ciki. Wa illa da falala ce, me yasa zai yi kuka? Wannan abu na farko da Ibn Taymiyyah ya yi ishara da nuni zuwa gare shi, wanda zai taimaka ya ɗauke hadisin anta minni bi manzilata Haruna min Musa daga falala zuwa zargi. Za mu insha Allah subhanahu wataala a bisa ka'ida da al'ada in mun gama mukan ba da amsa. Wannan abu na farko. Ya ce dalili na biyu, su wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bari a Madinar? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a bisa al'ada dama in zai tafi ya bar Madina yakan sa khalifa. Lokacin da yanzu zai bar Madina a yaƙin Tabuka ya sa Imam Ali khalifa, yaushe ne? Ya ce muka kalli sauran mutanen da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sanya su khalifanci, zaka ga akwai wasu mutane a sahabbai a cikin garin waɗanda za a iya cewa barin su khalifancin yana da kima da daraja da baiwa. Ya ce amma shi na Imam Ali alaihi salam, su wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bari cikin Madina? Mata da yara ne, mata da yara da gajiyayyu, maulana. Saboda haka an bar shi khalifanci ne ya khalifanci masu rauni da gajiyayyu, an ba shi kulawa da mata da yara ne. So me falala ne a cikin ba shi kulawa da mata da yara? Abu na uku wanda Ibn Taymiyyah ya amfani da shi, wanda saboda ya cire wannan falala, yake cewa a bisa al'ada sarakuna da wasu sarakuna da duk wani mutumin da zai fita gurin yaƙi, a bisa ƙa'ida ta gudanarwar yaƙi yakan ɗauki mutanen da ya san yana da buƙatar su ya zuwa ga yaƙi ɗin, wala Allah waɗanda za su ba shi shawara a ci yaƙi ɗin, waɗanda za su na da ƙarfi da za su taimaka a gurin yaƙi ɗin, da duk wani abu da suke da shi. A bisa al'ada da ɗabi'a yana ɗaukar mutane ne ya tafi da su a lokacin da ya san cewa suna da rawar da za su taka mishi a wannan yaƙi ɗin. Amma in ya zama cewa ga wani baya da wata rawa da zai taka, babu buƙatar a tafi da shi. Imam Ali alaihi salam, me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a yaƙin Tabuka ya bar Imam Ali a Madina? Muka yi tatata da dalla dalla, shine saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam baya da buƙatar la shawarar Imam Ali wala takobin Imam Ali wala hannun Imam Ali, ba wani abu da Imam Ali alaihi salam zai iya takawa a wannan yaƙi din. Wannan saboda baya da wani amfanin da zai ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a yaƙin, akwai buƙatar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bar shi Madina. Wannan ina me falala a ciki dan an ce mai anta minni bi manzilati Haruna bin Musa? Wannan ina nakalto abin da wanda suka kira da shekin musulunci shafaffe da mai, wanda duk wannan ba zagi ba ne malam, a zagi ba ne. Sai mu mun zo mun ce ayi bahasi na ilimi, mun kawo dalilanmu, mun ce ayi naƙadi, ayi muna gyaran fuska, a ce la la la, kuna inkari, kuna zagi. Na huɗu, hanya ta huɗu, Ibn Taymiyyah yake cewa kun san me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce anta minni bi manzilati Haruna min Musa? Saboda wannan barin Imam Ali alaihi salam a Madina da aka yi ya haifar da wasu su rinka ganin kamar Imam Ali alaihi salam bai da kima, bai da daraja, bai da wani abu, bai da falala. Wannan yasa tunda ba amfanin da za a yi da shi a gurin yaƙi, bari a bar shi.
Wannan sai ya zama cewa mutane suna ganin naƙasu ɗin Imam Ali alaihi salam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam me yasa ya ce anta minni bi manzilati Haruna min Musa? Saboda wannan naƙasu ɗin da mutane suke gani ya ɗauke shi. Asali ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana so ya tabbatar ma da Ali alaihi salam falala ba ne. La, yana so zargin da ake ma Ali alaihi salam na ganin baya da falala ya ɗauke shi ta hanyar cewa anta minni bi manzilati Haruna min Musa. Waɗannan hanyoyin guda huɗu a dunkule a taƙaice su ne Ibn Taymiyyah ya amfani da su gurin ya ɗauki hadisin anta minni bi manzilati Haruna min Musa daga falala zuwa da mafi ƙaranci ka ce wani abu da bai ma kai sanya wasu da ake yi kalifanci ba, waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bari a Madina ba tare da ya ce musu anta minni bi manzilati Haruna min Musa ba. Amma a ina ka ɗauko waɗannan abubuwan? A zantukan Ibn Taymiyyah da sauran abubuwan da Ibn Taymiyyah ya faɗa. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, idan mun dawo daga hutun rabin lokaci zan karanta wasu daga cikin ibarorin shi masu tabbatar da abin da na faɗa. Saboda haka masu kallon mu, ku biyo.
علي أميري بأمر الإله العظيم الذي لا إله سواه، لقد هام قلبي بعطر شذا، فأحيا فؤادي ذاك العبير. علي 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 علي، ظهور خفي خفاء جلي، وللمؤمنين بحق ولي، وللحق قطب رحاه يدير. علي.
Yan uwa masu kallon mu, barka da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun bayyana mahangar madugun salafiya Ibn Taymiyya, kuma insha Allah subhanahu wa ta'ala yanzu za mu karanta ibarori ɗin shi da zantukan shi masu tabbatar da waɗancan abubuwa guda hudun da muka faɗa. Yanzu bari mu fara daga maganar abin da ya shafi kuka. Za a taimaka a haska mana ibarar Ibn Taymiyya, yake cewa falam yakun hadha min khasa'isihi ولو كان هذا الاستخلاف أفضل من غيره لم يخفى على علي ولحقه يبكي. Wannan shine maganar kuka. Ya ce wannan da kuke cewa anta minni bi manzilata Haruna min Musa, wannan baya nuna wata falala da Ali alaihi salam yake banta da shi, ba wata babban falala ba ce kamar yadda malaman sunna suka tafi, man shi'a kuka tafi. La, walau kana hadha al-istikhlafu, da a ce wannan barin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi ma Imam Ali afdala min ghairihi, ya fi sauran barin da yayi ma wasu. Lam yakhfa ala aliyin, da bai ɓoye ma Ali ba, Ali da kanshi zai gano. Wani zai ce to Ali bai gano ba. Da a ce Ali ya gano, da Ali alaihi salam wala haƙahu yabki, da bai je ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana kuka ba, cewa me yasa zaka bar ni tare da mata da yara? Kukan da Imam Ali alaihi salam ya yi, wannan yana ishara da nuni da cewa ba wani matsayi ba ne aka bar shi akai ba, wa illa da matsayi ne, me ya kawo maganar kuka a ciki? Saboda haka Ibn Taymiyya ya ɗauki kuka da Imam Ali alaihi salam ya yi a matsayin dalili mai nuna cewa anta minni bi manzilati Haruna min Musa ba falala bace. Wannan mutum ya bibiyi zantukan Ibn Taymiyya gurare mabambanta zai samu wannan zantukan shi masu ishara da haka. Ba ina so in tsawaita ba ne, amma ibarar da muka karanta a haska mana ta zo Majmu'ul Fatawa ne, marubucin littafin Taqiyuddin Abul Abbas Ahmad ibn Abdul Halim ne Ibn Taymiyya Harrani, wafati shekara ta 728, ta haƙiƙil Anwaru Baz ne da Amir, bugun Darul Wafa ne, bugu na uku shekara ta 1426, Wanda ya dace da shekara 2005 miladiya kenan. Littafin yana da juzi'i 37, a juzi'i na 4, shafi na 417. Wannan kaga yana ishara da nuni da abu na farko da muka yi ishara da nuni da cewa Ibn Taimiyya ya yi amfani da shi gurin ɗauke hadisin "anta minni bi manzilati Haruna min Musa" daga falala zuwa zargi. Hanya ta biyu, cewa su wane ne aka bari? Gajiyayyu ne, gajiyayyu ne. Sauran sahabbai da ake barin su a Madina, manzon Allah ya bar su, ya bar su ne alhali akwai mutane, akwai masu ƙarfi a ciki. Amma lokacin da aka bar Ali alaihi salam, lala, gajiyayyu ne a ciki. Ko aska mana ibara shi, gashi nan da jan rubutu, ya ce: "Falamma kana fi gazwati Tabuka lam ya'zan li ahadin fi at-takhalluf anha, wa hiya akhiru maghazihi sallallahu alaihi wa sallam, ولم يجتمع معه أحد كما اجتمع معه فيها، فلم يتخلف عنه إلا النساء والصبيان أو من هو معذور لعجزه عن الخروج أو من هو منافق. ولم يكن في المدينة رجال من المؤمنين يستخلف عليهم كما كان يستخلف عليهم في كل مرة، بل كان هذا الاستخلاف أضعف من الاستخلافات المعتادة منها، لأنه لم يبقى في المدينة رجال من المؤمنين أقوياء يستخلف عليهم أحدا كما يبقى في جميع مغازيه." Ibn Taymiya ya ce wallahi wannan aikin da aka sa Ali, har manzon Allah ya zo ya ce mishi "anta bi manzilata Haruna min Musa", in muka yi kiyasin shi da sauran waɗanda manzon Allah yake bari shugabanni a Madina in zai tafi yaƙi, ba wanda bai fi wannan na Ali ba. Ya ce kai, ya ce a lokacin da yaƙin Tabuka ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai bar wani daga cikin sahabbai ya zauna ya gida ba. Wannan yana nuna cewa duk wani mutumin da yake da, tare da cewa wannan yaƙi ɗin shine yaƙin shi na ƙarshe, saboda haka duk wani mutumin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake buƙatuwa ya zuwa gare shi, ya sanya shi a cikin wannan yaƙi. Falam yatakhallaf anhu illa an-nisa'u was-sibyan. Su wane ne ba su shiga wannan rundunar yaƙin ba? Mata ne da ƙananan yara. Aw man huwa ma'zurun, ko mutumin da yake da uzuri, la'ajzihi anil khuruj, wanda ba zai iya fita ba. Aw man huwa munafiqun, ko mutumin da yake munafiki. Walam yakun fil Madina rijalun minal mu'minina, ba wasu muminai a cikin Madina din waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bari, wanda in an sa Imam Ali alaihi salam shugaba a kansu zai zama falala. Bal ba wa kawai wai ya zama falala ba, wannan sanya shi khalifancin da aka yi a lokacin Tabuka shine wanda ya fi rauni a duk sauran khalifancin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake naɗawa. Me yasa Ibn Taymiya? La'annahu lam yabqa fil Madina rijalun min almu'minina aqwiya. Ba wani mai ƙarfi, ba wani mumini a cikin Madina mai ƙarfi da aka bari wanda yake da buƙatar a sa mishi shugaba. Kamar yadda a sauran yaƙoƙi akwai muminan, akwai majiya ƙarfi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ga cewa akwai haɗari ya tafi ya bar baya da kura, bai yi ba. Amma a yaƙin Tabuka ba wani baya da kura da zai bari. Su wane ne? Mata ne da yara da gajiyayyu da ba su iya komai, sai munafukai. Wannan yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ga cewa ga Imam Ali shi ya dace a bari da gajiyayyu, amma abin da ya shafi yaƙi da sauransu a wancan gurin ba rawar da Imam Ali alaihi salam zai taka. Su wane ne za su taka rawa? Su excellency wane ne da honorable wane maulana. Amma Imam Ali alaihi sallallahu a yaƙin ma ya je ba rawar da zai taka maulana. Wannan yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bar shi. Wannan babu shakka wannan yana ma ishara da nuni da abu na biyu da muka faɗa, cewa su wane ne aka bar Imam Ali alaihi salam, aka sanya Imam Ali alaihi salam khalifa akan su? Gajiyayyu ne, mata ne da yara da marasa lafiya da munafukai. Wannan ina ya zo? Min haji sunna annabawiyya fi naqd kalam shi'a al-qadariyya, marubucin littafin Taqiyuddin Abu al-Abbas ne, Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam ibn Taymiyyah al-Harrani, Bahambale Badamashke, a wafatinsa shekara ta 728, ta hakikin Dr. Muhammad Rashad Salim ne, bugun jami'a ɗin Imam Muhammad ibn Sa'ud al-Islamiyya ce, Bugu na farko shekara ta 1460, wanda daidai da 1986 miladiya kenan. Littafin yana da juzu'i 9, juzu'i na 7, shafi na 327. Wannan ibarar tashi tana bayyanar da abin da muka faɗa ƙarara, cewa waɗanda aka bari duka raunana ne. Saboda haka barin Imam Ali alaihi salam bai da wani falala. Na farko ya ce yana kuka, da yana da falala me yasa zai kuka? Na biyu ya ce waɗanda aka sa shi shugabanci menene? Raunana ne, mata ne da gajeyu, walana da munafukai. So babu me falala a ciki. Sauran dubbarin da aka yi ya fi falala. La kawai Ibn Taymiyya baya da jur'a din ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam me yasa iya Imam Ali da ya bar shi ya ce mishi anta minni bi manzilata Haruna min Musa? Bai kamata ya ce mishi ba mana, saura ya kamata ya gaya musu. Ya ce lala, kar ka damu, nan gaba zan gaya ma dalilin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa. Da zan gaya ma. Manzon Allah kawai yana so ya ɗauki zargi ne da ake yi, amma ba falala yake so ya faɗa ba. Abu na uku yake cewa gashi nan ku haska mana, ya ce wal muluku, gashi nan da bakin rubutu, wa ghayruhum idza kharaju fi maghazihim akhadhu ma'ahum man ya'zumu intifa'uhum bihi wa mu'awanatuhu lahum wa yahtajuna ila mushawaratihi wal intifa'i bi ra'yihi wa lisanihi wa yadihi wa sayfihi. والمتخلف إذا لم يكن له في المدينة سياسة كثيرة لا يحتاج إلى هذا كله، فظن من ظن أن هذا غضاضة من علي ونقص منه وخفض من منزلته حيث لم يأخذه معه في المواضع المهمة التي تحتاج إلى سعي واجتهاد، بل تركه في المواضع التي لا تحتاج إلى كثير سعي واجتهاد. Ibn Taymiyya yake ce mana muluk sarakuna wa gairuhun da ba sarakuna kawai ba, duk mutumin da zai fita gurin yaƙi, idza kharaju, idan ya fita gurin yaƙi yakan ɗauki mutanen da zai iya amfana da su, mutane da suna da rawa da za su taka a yaƙin su yake ɗauka. Wasu kuma gurare mutane ne da za su taimaka gurin cin nasara. Ana buƙatuwa ya zuwa ga shawararsu, za a iya amfana da ra'ayinsu, harshensu, hannunsu, takwabinsu. Wannan ko bai gaya ma ba, Ali a Tabuka manzan Allah yana da wani abin da zai amfana da shi? Lala. Ko da shi yasa wasu malamai suka ce a minhajus sunna akwai wata ibara da wasu minhajoji sunnan aka cire ta. A nan gurin da ya zo ya faɗa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wannan yaƙin bai da buƙata da Ali alaihi salam, bai da buƙata da Ali alaihi salam. Amma kuma kaddara bai faɗa ba, iya wannan wanda yake gaban mu la mushkila. Lazimin magana shi shine menene? Tunda aka bar Imam Ali alaihi salam a gida, ana da buƙata da shi? Ba buƙata da shi. Yake cewa saboda haka sai ya zama cewa a ina ne ake da buƙatar a yi aiki, a yi ƙoƙari a gurin yaƙi? Amma a ina aka bar Imam Ali alaihi salam? Gurin da ba buƙatar wani ƙoƙari, ba wani himma, ba wani gurin zage dantse a yi aiki, a nan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bar Imam Ali alaihi salam. Ya ce fa zanna man zanna, sai wanda ya zato ya zata, ba mu san wane ne wanda ya zato ya zata ba, wanda dama ka'ida in kaga kuma akan ta Ibn Taymiyyah ya tafiya wannan fa zanna man zanna. Wannan yana tabbatar da abu na uku, cewa a wannan yaƙin babu buƙatuwa ya zuwa ga Ali alaihi salam. Wannan kaga wayalaita Ibn Taymiyyah ya tsaya ya yi tadabburi a yaƙoƙin musulunci, duk waɗanda yake ganin an sa su a cikin wannan rundunar a yaƙin Tabuka aka tafi da su, ba wani wanda ya kai Imam Ali alaihi salam a gurin yaƙi. Babu a taka ma musulunci rawa, babu. Wannan ko hasidin iza hasada ya san cewa ba su kai Imam Ali ba. Shi yasa in sun kasa za a ba su aiki su kasa, manzon Allah ya nemo Ali ya bashi. So nawa aka ba su aiki suka kasa, aka ba Ali alaihi salam ya je yayi. Ɗauki yaƙin Khaibar, asali ba aikin Imam Ali ba ne. Imam Ali ma bai da lafiya balantana a sashi. Amma da aka kasa, wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya nemo? Imam Ali alaihi salam.
Wannan Ibn Taimiyya ya ce baya da wata rawa da zai taka wannan yaƙin, wanda ya kamata Ibn Taimiyya ya canza ra'ayi ya ga cewa shin barin Ali alhali duk yaƙoƙi ana tafiya da shi zai iya yiwuwa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya san cewa wannan yaƙin Tabukan fa ba wani yaƙi za a yi ba fa, shi yasa ya aje hannun daman shi. Amma la la la, an bar shi gurin da ba wani sa'ayi da za a yi da sauransu. Nan gaba zai bayyana cewa da gaske haka ne. Wala Allah wani ya ce wannan da bayanin da kake mana Ibn Taymiyya yana nuna cewa fa ba wata falala a ciki fa. Sauran da yaƙoƙin da manzon Allah ya fita ya bar wasu sahabban su khalifance shi a Madina ya fi wannan. Illa kawai matsala, to me yasa manzon Allah zai zo ya ce anta minni bi manzilati Haruna min Musa? Ko haska mana ibara shi gashi nan da za mu iya cewa jan rubutu amma ba jajajir ba, mai baki-baki haka gashi nan da nake nuna kibiya. Ya ce fakana qaulun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam mubayyinan anna jinsal istikhlafi laysa naqsan wala ghaddan, idh law kana naqsan aw ghaddan lama fa'alahu Musa bi Harun, ولم يكن هذا الاستخلاف كاستخلاف هارون لأن العسكر كان مع هارون وإنما ذهب موسى وحده. Yace me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce anta minni bi manzilati Haruna min Musa? Wannan saboda fazanna manzanna, akwai waɗanda suka soki Imam Ali suna ganin naƙasu ne, wannan babban jarumi ɗin wanda kowa ya san jaruntar Imam Ali alaihi salam, yanzu za a je yaƙi sai aka bar shi tare da mata da ƙananan yara da gajiyayyu, suka fara ganin to wannan yana nuna naƙasu ne, Ali baya da wata kima, bai da daraja. Manzon Allah yana so ya ce musu ba naƙasu ba ne. Wannan yasa kawai manzon Allah ya ce anta minni bi manzilati Haruna min Musa, cewa ku sani ba naƙasu ba ne. Ya faɗi haka ne saboda wannan masu ganin naƙasu ne ba naƙasu ba ne. Illa kawai wannan barin Imam Ali da aka yi irin barin Haruna ne, ya ce walam yakun hadha al-istikhlafu ka istikhlafi Haruna. Shi kanshi wannan barin da aka yi fa ba irin na Haruna ba ne fa, saboda na Haruna rundunar sojoji tana tare da shi, amma Imam Ali Musa shi kadai ya tafi. Wannan fa manzon Allah ya kwashe kowa da kowa ya tafi da shi, ya bar Imam Ali shi kadai, daga shi sai yare da ƙananan yare da gajiyayyu Maulana. Wannan shine yanda Ibn Taymiyyah ya yi ta'amuli da gogayya da wannan falala ɗin. Wanda me yasa duk Ibn Taymiyyah yake wannan? Saboda lokacin da ya tabbata muƙamin Haruna irin shi Imam Ali alaihi salam yake da shi, wannan yana nuna cewa lazimi ne Imam Ali alaihi salam ya zama khalifa bayan manzon Allah kai tsaye. Ko da ko mun ce wannan hadisin baya nunawa da kan shi Imam Ali shine khalifa, Ibn Taymiyyah ya san matuƙar muka tabbatar mishi da muƙamin da Haruna yake da shi ga Annabi Musa, wannan yana nuna cewa Imam Ali alaihi salam a bayan manzon Allah ya fi kowa. Lokacin da ya fi kowa lazimi ne ya zama shine khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan yasa Ibn Taymiyyah na da buƙatar ya shiga dama da hagu ya cire wannan falalar daga falala zuwa zargi. Ina faɗi zantukan da muka faɗa ɗazu, Minhaj Sunna Annabawiyya fi naqd kalami Shi'a al-Qadariyya, mai juzu'i 9, juzu'i na 7, shafi na 329. Wannan a dunkule yana fito mana da mahangar Ibn Taymiyyah gurin ɗauke hadisin anta minni bi manzilati Haruna min Musa daga falala zuwa abin da ya yi kama da zargi da rashin falala, alhaqqu wal insaf. Wanda babu shakka muka kalli dalilan shi da ya kawo, waɗanda cewa na farko Imam Ali alaihi salam ya yi kuka. Za mu zo mu bayyana cewa insha Allah subhanahu wa ta'ala me yasa Imam Ali alaihi salam ya yi kuka. Da gaske wannan abin da Ibn Taymiyyah din ya faɗa shi ne ko akwai wani dalili na daban? Maganar cewa waɗanda aka bari gajiyayyu ne, me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar Imam Ali bai bar wani shi ba? Na uku, maganar shi da yake cewa an bar shi a wani guri da baya da buƙatar wani aiki da sa'ayi da wani ƙoƙari, alhali sauran mutane da ake bari an bar su gurin da za su iya wani sa'ayi, za su iya wani ƙoƙari. Muna da buƙatar mu zo mu karanta kissa ɗin na abubuwan da ya auku, Mu ga cewa ai da gaske gurin da aka bar Imam Ali alaihi salam ɗin babu aiki, ko la aikin ne ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar shi. Babu aiki ne manzon Allah ya bar shi, ko akwai wani aiki ne da ya fi yaƙin muhimmanci? Wannan ya sa manzon Allah ya ga tsakanin ko dai ya bar Ali ya yi wannan muhimmin aikin, ko ya ɗauki Ali alaihi salam ya tafi da shi a yaƙi. Sai manzon Allah ya ga cewa barin Ali ya yi wannan aikin ya fi kima da muhimmanci akan a tafi da shi gurin yaƙi. Waɗanda aka tafi da shi yaƙin an tafi da su ne, ba a bar su a gida ba, saboda aikin da aka bar Ali alaihi salam ya yi a nan gurin ba za su iya yin shi ba. Wannan muna da buƙatar mu bincika wanne ne. In ya zama an bar shi yayi wani aiki ne da su ba za su iya shi ba, barin shi menene? Falala ce. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa haka ne saboda ana zargi, ko kuma la manzon Allah hakikatan yana so, kamar yadda Allama Alusi a zaman da ya gabata ya ce wannan falala ce a bayyana, ba ta buƙatar wani jawabi. Ko kuma manzon Allah yana so ya tabbatar mu da Ali alaihi salam muƙamomin Annabi Haruna ne gabaki ɗaya. Sannan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kafin nan gurin tana nuna yana mu'amala da Ali alaihi salam a matsayin Harunan shi ne, ko yaya? Wannan wani abu ne da muna da buƙatar mu zo mu yi bahasi a kai. Wannan a dunkule abubuwan da tatsuniyoyi alhaku wal insafu da abubuwan da ba su da kima, ba su da daraja da Ibn Taymiyya ya faɗa, waɗanda guda huɗu ne. Insha Allah subhanahu wa ta'ala a zama na gaba waɗannan abubuwan guda huɗu za mu zo mu ɗora su a teburin bahasi, mu bi kowanne ɗaya ɗaya, me yasa ya auku, me yake bayan wannan aukuwar wannan abin. Sannan mu zo mu ƙara ta bahasin mu akan cewa wanne saƙo anta minni bi manzilati Haruna min Musa yake ɗauke da shi. Saboda haka yan uwa masu kallon mu sun biyo ni bashin amsa waɗannan abubuwan da Ibn Taymiyya ya faɗa zuwa zama na gaba. A nan zan tsaya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ali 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 Ali